Dakarun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara na ci gaba da fatattakar masu aikata miyagun laifuka da masu agaza masu ta fannuna daban-daban, daidai da ƙudurorin babban baturen 'yan sanda na ƙasa da ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha. Damƙe wasu mutane tara da ake tuhuma da aikata laifuka daban-daban ita dai ce nasara ta baya-bayan nan da rundunar ta samu a 'yan kwanakin nan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Shehu Muhammad, shi dai ne ya baje kolin waɗanda ake tuhumar a gaban manema labarai a helikwatar rundunar da ke unguwar Gwaza Gusau, a madadin kwamishinan 'yan sanda na jiha, CP Yusuf Kolo. Biyu daga cikin mutanen dai ana tuhumar sun gwanance wajen bayar da bayanan sirri ga 'yan bindiga, musamman waɗanda ke gandun dajin Mun Haye ta ƙaramar mulkin Tsafe, da kuma wani matashi da aka damƙe kan hanyar Wanke zuwa Gusau ɗauke da albarusai na bindiga ƙirar AK-47 har guda 250.
Wa ya ce ka kai ma?
Wani ne ya ce in kama wa dangin shi dai, yan uwan shi barayi. Ya ce a kawo mai kuɗi naira 1,190,000.
To ka samu ka kawo musu?
Na kawo musu hannu da hannu. Ina ba su, sai suka ɗauki 50,000 sai suka bani. Suka ce wannan Da suka bani cewa suka yanzu in sha ruwa.
Na mene ne?
Sun gode da ƙoƙarin da na musu.
Sauran su ne wasu matasa biyu 'yan kimanin shekaru 27 zuwa 35 da ake tuhuma da laifin haɗa baki da razanarwa da kuma yunƙurin garkuwa da jama'a, kazalika da damfara da dai sauransu.
Zai ba ku miliyan 4?
Muka ce zai ba mu naira miliyan 4 ko kuma mu ɗauke shi.
To me ya ce maku?
Ce mana ya da kuɗi.
Dawa dawa ka taɓa yi ma wannan?
To duk kwata-kwata mutum uku ne taɓa mai ma.
Karo na farko nawa ka amsa?
50,000.
Shi nawa kace za ka yi mai?
Abin da ya ce ya kaso tiriliyan guda na kuɗi.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta ce ta samu nasarar dakushe kai wasu munanan hare-hare, musamman a yankunan ƙananan hukumin Gusau, Tsafe, Bukkuyum da Shinkafi da kuma ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Ababen da aka samu wajen waɗanda ake tuhumar dai sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47, tarin albarusai, miyagun ƙwayoyi, shanu tara da kuma tarin kayan abinci da dai sauransu. Jamilu Ibrahim Gusau,